Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa, tare da nishaɗantarwa, tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata na Safiya Abdullahi Hukuma, to za mu ɗora. Sai dai bata nuna masa ba, suka gaisa fuskarta a sake, shi da ita ɗin dukka wani daɗi suke ji, sai gashi suna hira kaɗan-kaɗan. Hatta da Sumayya sai da ta dinga jin daɗi. Ta daɗe da sanin daɗin da iyaye ke da shi a gun ɗa. Hakan nan zuwa yanzu ta san yadda uwa ke jin daɗi a duk sanda ta haɗa ido da ɗanta. Ka je ka huta Lukman, ka dawo daga baya idan hirar ce. Hajiyan ta faɗa ƙasan zuciyarta a karye, don ta san ita kanta faɗa kawai ta yi, saboda babu lallai ya sake zama da ita irin haka matuƙar Karima baƙar daga ta dawo cikin gidan. Ta faɗa ne don kawai kada ta shiga haƙƙinsa shi da iyalinsa. Saboda zuwa yanzu ta yarda kurakuran da ta tafka a baya, zunubin su ke bibiyarta. Amsawa ya yi da to, don shi kansa yana son kasancewa da matarsa. Miƙewa ya yi gaba, wanda tilas Sumayyan ta bi bayansa, don tana kunyan Hajiya da ganin girmanta. Ba ta son ta fuskanci komai daga gare ta. Gaba ya sanya ta har zuwa ɗakinsa, karo na farko da ta fara taka ɗakin tun zuwanta gidan. Kan gado ya zube yana dubanta. Haɗa min ruwan wanka, na gaji Sumayya. Sai ki yo alwala, idan na fito za mu yi sallah. To kawai ta ce masa, tana tunanin lokacin sallar magariba ai bai yi ba. Aƙalla akwai kusan awa guda nan gaba. Sai da ya shiga wankan sannan ta yi alwala kamar yadda ya buƙace ta. A nan gabanta ya shirya duk da ɗauke kai da take yi. Sannan ya umarce ta da ta tashi su yi sallah. Ba ta fuskanci abin da yake nufi ba sai da suka idar da sallah. Take jikinta ya yi sanyi, tsoro kuma ya cika ta. Tana jin ta yaya za ta sake wata sabuwar rayuwa da wani sabon mutumin na daban ba wanda ta saba da shi ba. Sai dai babu yadda za ta iya, saboda tana da cikakkiyar masaniyar cewa da mijinta take tare wanda ya biya sadakinta, shaidu kuma suka shaida. To shi kansa kamar baƙo haka ya bijiro mata, sai daga bisani ya fara warewa a hankali. Hawaye ne suka dinga gangaro mata, ambaton Allah ta dinga yi cikin zuciyarta. Tana gaban madubi tana gyara gashin kanta. Bayan ta goge shi tare da maida masa ribon ɗinsa, shi kuma na zaune bakin gado yana kallon ta. Tabbas babu shakka kyauta Allah ya masa. A cikin mata huɗu da ya aura har da Karima cikon ta biyar ɗin, bai taɓa cin karo da mace kwatankwacin Sumayya ba cikin duniyar ma'aurata. Babu abin da ke kai kawo cikin ƙwaƙwalwarsa sai yadda ya samu Sumayyan cikin sahun mata na musamman wanda suke ‘'yan kaɗan ne cikin ɗaruruwan mata. Amma sai ya fuskanci babu wata fara'a ko walwala sam a fuskarta, wanda hakan sai ya ji sam bai masa daɗi ba. A hankali ya kira sunanta, ta amsa gami da waiwayowa tana ɗaura ɗankwalinta ba tare da ta dubi ƙwayar idonsa ba. Sumayya, na ga kamar ba kya farin ciki da ni ko? Na san fushi kike da ni, haushi na kike ji. Na san dole ki ji haushi, ba ke ba ma ko ma wace ce. Don Allah don Annabi ki yi haƙuri Sumayya. Wallahi ba laifina ba ne. Ban san dalilin da ya sanya idan Karima ta bani umarni ba nake bin sa bana bijirewa. Ban san me ya sanya ba nake tsananin tsoronta. Duk da cewa a yanzu cikin kashi 100 ina jin babu kashi 50 yana raguwa sosai. Ki yi mini haƙuri Sumayya, ina saka ran insha Allahu komai ya kusa daidaita. Ina miki godiya kan namijin ƙoƙarin da kike kan gyaruwar gidana. Ina sane kuma ina lura da komai. Wasu kuma Karima ta sanar min da niyyar na taka miki birki. Wallahi Sumayya, ban taɓa ganin mutum da ke taka Karima ita ma kuma take shakka kamar ke ba. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da yin haƙuri, komai mai wucewa ne insha Allahu. Yanayin yadda yake magana kawai ya isa ya sanar mata bilhaƙƙi da gaske yake. Sai ta ji tausayinsa ya kama ta. Mutum cikakke kamar Lukman, amma sharrin mace ya maida shi wani iri. Babu komai, kowane bawa da irin tasa ƙaddarar a rayuwa. Allah ya mana magani ya shige mana gaba. Ka riƙe addu'a kai ma, insha Allahu haske na nan zuwa. Bai kai ga bata amsa ba suka soma jin bugun ƙofa mai tsananin ƙarfi. Ka buɗe Lukman, buɗe. Ina fatan ba abin da nake zargi ba ne. Wallahi idan har shi ne ka kuka da kanka. Idanuwansa ya runtse, gabansa na faɗuwa. Sumayya da ke zaune a nutse ta soma nazartarsa.
Yadda ya tsorata. Babu laifi da sauƙi, tunda idan da da ne da tuni ya arta da gudu ya je ya buɗe ɗin. Ka ambaci Allah cikin ranka, hakan shi zai cire maka tsoron da ke cikin ranka. Allahumma kfinihim bima shi'ita, ya fara ambata, ɗaya daga cikin addu'ar da ya ji Hajiyansa na ambata tun bayan zuwan Sumayya gidan a duk lokacin da ta ga Karima. Sumayya ce ta tashi ta isa bakin ƙofar ɗakin, ta murza key ɗin ta buɗe. Karima ce tsaye bakin ƙofar rataye da jaka. Shigowarta gidan kenan ta hangi motar Lukman fake. Ta tambayi mai gadi ya sanar mata kusan awan shi 2 kenan da dawowa. Dama tun tana gidan sunan ta ji hankalinta ya yi gida. Abun mamakin shine duk yaranta na tsaye bayanta, har da ƙaramarsu. Abin da ya sake ɗaurewa Sumayya kai kenan. Nufinta a gabansu za ta yi tijara wa babansu? Da yanayin da ta zo mata ta so ita ma ta tarbe ta, amma ganin yaran ya sanya Sumayya murmushi. A'a, Maman Nuratu, ke ce kuma da yaran baki ɗaya haka? Harara ta ɓalla mata sannan ta ce, munafuka Allah ba ke nake nema ba, babban magulmacin nake nema. Matsa mana mu shige. Murmushi ta kuma yi tana gyaɗa kai, me zai hana na barki ki shiga, ke da ɗakin mijinki? Amma bai kamata ku ɗunguma baki ɗaya ba, saboda baki san a yanayin da za ku riske shi ba. Ta faɗi maganar tata ta ƙarshe ƙasa-ƙasa yadda Kariman ce kawai za ta iya ji. Bismillah, Sumayyan ta ce bayan ta janye mata jiki. Sai da ta ja tsaki sannan ta wuce kamar za ta bangaje ta. Yaran suka yunƙuro za su shiga, ta sha gabansu. Ta dubi Nuwaira wadda ta tabbatar ita ce mai hankalin cikinsu. Nuwaira, maza ku tafi ɗakin ku ku sauya kaya, mamanku na fitowa. Kama hannun Basma ku wuce ko? To anti, ta faɗa tana kama hannun Basma da Nuratu suka yi gaba. Tsare sauran ta yi da idanuwa, tilas duk rashin kunyarsu suka bi bayan Nuwaira. Daidai sanda maganganun Karima cikin ihu suka soma tashi. Na shiga uku na lalace, yanzu Lukman sai da ka kwanta da matan nan? Lallai namiji ɗan kunama ne. Wayyo Allah yau na ga ta kaina. Ta faɗa tana ɗora hannu a ka tare da ƙarewa gadon nasa kallo. Tsaye Sumayya ta yi harɗe da hannayenta tana kallon ta. Wato ba don ta kore yaran ba, nufinta gabansu za ta yi wannan tamɓelan. Gaskiya ne dole wasu matan su janyo a dinga kiran mata masu naƙasun hankali. Takawa ta yi ta dafa kafaɗarta, wanda ya sanya Karima waiwayowa tana dubanta. Me na tashin hankali haka? Tun ranar farko kenan? Baki san somin taɓi ba ne yanzu aka soma? Ki gode wa Allah ma da baki zo kin samu ana third round ba. Ta faɗa tana kewaye ta tare da komawa ɓangaren gadon, ta soma gyara bedsheet ɗin tana murmushi. Ashar ta lailayo ta danƙara wa Sumayya irin wadda bata taɓa jin irinta ba. Wallahi kin yi ƙarya kin kwana da yunwa, duk malantar ubanki baki isa ba. Duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Wallahi sai kin gane kuranki. Sai kin gane shayi ba komai ba ne face ruwa. Sai na cusa miki baƙin ciki fiye da wanda kika cusa min. Sai ta waiwaya inda Lukman ke zaune. Ta yi tsammanin ganin tashin hankali a fuskarsa, amma sai ta gan shi zaune ko gezau. Kai kuma tashi mu wuce ɗakina, ta faɗa a tsawace. Ba inda zan je, ya faɗa yana jin shakka-shakka na tasowa can ƙasan ransa, yana ƙoƙarin danne ta. Idanuwa ta zaro, jikinta ya soma ɓari, ba shakka alƙadarinta gab yake da karyewa. Kasa magana ma ta yi sai kallonsa da take yi. A'a, ki wuce mana ki je tunda dai shi ɗin ya ce ba shi zuwa. A fusace ta waiwayo ta tunkuɗa Sumayyan wanda bata zata ba. Hakan yayi sanadin da ta yi taga-taga za ta faɗi. Lukman ɗin ya tare ta. Sai ta miƙe daga jikinsa tana murmushi kamar ba ita aka yi wa ba. Babu komai, duk cikin haushi ne. Ƙwallar baƙin ciki ce ta fara ƙoƙarin zubo mata. Da hanzari ta juya ta fice a ɗakin saboda ba ta son Sumayya ta gani, har ta gane ta soma samun rauni. Ƙofar Sumayyan ta bi ta kulle, sannan ta dawo ga Lukman wanda ta lura hankalinsa ya soma tashi. Sosai ta zauna gabansa tana karanta masa abubuwan da suka dace har ya soma daidaita. Sannan suka tashi suka sake komawa duba jikin Hajiya, wadda mamaki ya sake kama ta ganin sun sake dawowa duk da ta ji shigowar Karima gidan. Ƙarfe 10:30 suna dawowa daga wajen Hajiya, suka ratso ta falon. Islam suka gani na matse hawaye ta tari gaban uban tana cewa, Abba ka ga ka sa mamanmu ta haɗa kayanta ko za ta tafi, kuma ta ce ba za ta dawo ba. Wani matsanancin faɗuwar gaba ya ziyarce shi ya zaro ido yana dubanta. Tun yaushe? Ɗazu na je ɗakinka ba ka nan. Duk sai Sumayya ta ji babu daɗi.
Kada dai abin da ya faru ɗazun ya sa ta bar musu gidan. Sai ya kama hannun yarinyar yana faɗin, ya isa, kada ki damu, mamanku gobe za ta dawo kin ji? Sumayya je ki da su suna ɗakin su ina zato. Amsa masa ta yi sai dai ƙememe yarinyar ta ƙi yadda ta kama hannuwanta, haka suka tafi. Ko da ta shiga ɗakin suna zaune baki ɗayansu tsuru-tsuru, duk sai ta ji tausayinsu ta dinga jin babu daɗi. Da fari duka ƙin sakin jikinsu suka yi da ita, sai Nuwaira kawai. Amma ganin Nuwairan ta saki jiki, sai Basma ƙaramar cikinsu ita ma ta ware. Daga baya Nuratu ta sake ita ma, sai Islam kawai da ta yi kicin-kicin ta ƙi shiga sabgarsu. Ba ita ta bar su ba sai da ta ga sun yi bacci sannan ta musu addu'a ta bar ɗakin. Sumayya na wucewa wayarsa ta ɗauki ruri, lambar Karima ce hakan ya sanya shi ɗagawa cikin hanzari yana cewa, haba Karima, me ya haka ɗin da zaki bar yaranki ki kwashi kaya, yaji da girmanki da komai? Saurara ba wannan na kira ka ka gaya min ba, kiranka na yi na gaya maka ka sanar da wannan matar taka ɗiyar malamai masu kwana buzu cewa ta bar murna karenta ya kama kura, babu inda za ni ina nan dawowa, kuma dawowata ba za ta yi mata daɗi ba wallahi, sai ta gwammace kiɗa da karatu, don babu wata ‘ya da zan bari ta shigar min rayuwa ba tare da na nuna mata kuskurenta ba. Kuma kada ka soma wahalar da kanka ka ce za ka neme ni, don ba samuna za ka yi ba, har sai ran da na dawo da karan kaina, ina fatan ka gane. Ƙit ta datse kiran, sai ya bi wayar da kallo yana kaɗa kai, aljihu ya maida yana amsa sallamar da Sumayya ta yi masa. To masu sauraron mu a nan za mu dakata sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na karanto muku shirin na kuma tace ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala Fa'ida TV.